Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Mr. Ken Chemistry class. So duba da darussan da muka yi, na san mun fahimci yadda za mu yi amfani da formulolin nan guda uku, wanda ta ce number of moles equals to mass divided by molar mass, da kuma ɗaya da ta ce number of moles equals to number of atoms divided by Avogadro's constant, da kuma ɗaya da ta ce number of moles equals to number of molecules divided by Avogadro's number. To, ta amfani da dukkan ɗaya daga cikin waɗannan formulolin, za mu iya amfani da su mu making ɗaya daga cikinsu da subject. Kamar yanzu misali, idan muna da number of moles equals to number of atoms divided by Avogadro's number. Yanzu idan muna da wannan formula, to daga wannan za mu iya nemo number of moles, abu na farko kenan. Then still za mu iya nemo number of atoms. Tunda yanzu idan za mu nemo number of atoms, kun ga za mu yi making ɗinta da subject, mu ce number of atoms equals to, mu ce number of moles then times 6.022 times 10 to the power 23. To, kun ga kenan ta amfani da wannan formula za mu iya nemo number of moles, then za mu iya nemo number of atoms. Haka ma idan muka yi amfani da number of moles equals to number of molecules divided by Avogadro's number. Kun ga za mu iya nemo me number of moles da wannan, then kuma za mu iya making number of molecules da subject, shi ma mu nemo shi. To, kun ga kenan idan za mu nemo number of molecules, kun ga zai iya zama number of molecules equals to number of moles then times Avogadro.